Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai jin da muka karanto muku labarai, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda yau shirin ya karɓi matashin ɗan jarida kuma mai zaman kansa, wato Comrade Yusuf Likoro. Comrade, barka da shigowa.
Eh, barkamu da wannan lokaci.
To alhamdulillah.
Barka dai.
To alhamdulillah, Comrade, bari mu dubi wasu labarai da muke ganin cewar sun zama manya manya a kafafen sada zumunta da kuma jaridun ƙasar nan. Bari mu kalli turka-turkan wato ita sabuwar majalisa ta 10, inda izuwa yanzu kusan ko ina duk inda ga manyan mutane na 'yan siyasa su zauna a nan, su yi mitin a nan, su tattauna a nan, su yi wata ganawa, duk baya wuce baya rasa nasaba da shi wannan ababe din. Ana ganin cewar shi Godswill Akpabio, wanda shine ake ganin wai shine zaɓin shi wato mataimakin wato shi zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai jiran gado, tare da wasu wajaje har ana ganin cewa irin su Barau Jibrin Maliya sun janye daga takarar, sun bar wa shi zaɓin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ana ganin cewar haka din zai iya kawo cikas, domin akwai mutane da dama ba za su so, wanda suna ganin cewar ai inda shi Akpabio ya fito wuri ne ma wanda ba su taka kara ya kaya ba, wuri ne wanda ba su ba da ma wani ƙuri'u ba su wani hunkoro a cikin wannan wato tafiya ta siyasar 2023 da aka yi wa. Menene ra'ayinka akan wannan labari?
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ina kuma godiya da wannan dama da aka bani. Lallai cewar Najeriya wata ƙasa ce wanda Allah ya yi ta kuma yi mana ita dunkulalliya, wanda kuma hasali muka zo wannan bigire na mulkin da ya shafi a na demokuraɗiyya, kuma jam'iyyar adawa ta PDP, ko mu ce jam'iyyar PDP, ta kwashe fiye da kusan shekara 16 tana jagoranci a wannan ƙasa. Hasali kuma a shekara 2025 ya kai ga mulki kuma hannun jam'iyyar a APC. A jam'iyyar APC kusan zamu ce ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Muhammadu Buhari shine kusa lashe a adadin shekaru kusan 8 zamu ce kenan ko, wanda yake cewa yanzu su 'yan kwanakai ne kalilan suka rage. A cikin haka hukumar da ke tsara da jagorancin gudanar da zaɓe a ƙasa, wato hukumar INEC kenan, wanda ta ayyana wasu lokuta a bayan da suka gabata za ta jagoranci zaɓe, ta zo ta jagoranci zaɓe, kuma a ƙarshe aka tabbatar da ɗan takarar mai APC, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda shine lashe zaɓe a ita wannan jam'iyya na APC, wanda kuma cikin haka a wannan wata na Mayu ake sa ran cewar shi shugaban ƙasan zai amshi mulki. Wanda kuma bugu da ƙari muna da abin da ake kira da bicameral, ma'ana majalisu guda biyu kenan. Muna da majalisar dattijai, muna kuma da majalisar wakilai. Su waɗannan majalisar dattijai suna da adadin su wanda yake cewar a Najeriya muna da jihohi guda 36, hada na babban birnin tarayya Abuja, wato FCT kenan. Sannan kuma muna da 'yan majalisu guda 360, wanda yake cewar a waɗannan jihohi kowane jiha zaka ga akwai adadin 'yan majalisun da kowace jiha take da shi, wanda yake cewar gaba ɗaya wannan geopolitical zone ɗin, ma'ana shiyoyin siyasa da muke da shi guda shida, wanda yake muna da yankin arewa maso gabas maso yamma, muna kuma da arewa ta tsakiya, sannan muna da yankin arewa maso kudu maso yamma, kudu maso gabas, sannan kuma kudu maso kudu, wanda yake cewar kowace jiha da in ka tsaya ka kalle ta tana da wakilcin sanatoci guda biyu, ko dai ya kasance jihar za a kiranta tana da rinjayen jama'a, ma'ana mafiya yawan jama'a, ko ba ta da shi, tana da waɗannan sanatoci guda biyu. Sannan kuma hasali akwai abin da ake kira cewa shugabancin majalisa, wanda tambayar da ke ganin kamun kenan cewar wanda yake cewar in muka koma duka dai muka kalla bayan dawon mulkin demokuraɗiyya ta 1999, wanda jam'iyyar PDP ta fara mulki a wannan ƙasa, duk wasu abubuwan za ka ga akan ɗan kwaikwaye ta wasu ɓangarori. Akwai abin da ake kira da consensus, ma'ana daidaito, akwai kuma abin da ake kira da zoning, ma'ana kan tsaya a kalli ɓangare kaza, shin me matsayinsu ko gudunmuwan da suka bar a siyasa, sai a tsaya a kalli cancanta da kuma ganin irin yawan ƙuri'un da suka bayar, sai a ce to an ba su mukami kaza. Ko kuma akwai abin da ake tsaya kalla ka ci to a shugaban kasa fito daga arewa ne, to ai akwai wasu mukamai wannan ka cire matsayin shugaban kasa wanda yake suna da gwabi a mataki na kasa, sai a ce to bara tun da shugaban kasa ya fito daga arewa ne, bara ka yankin kudu da kuma ɓangaren da ya fi cancanta. Wanda yake cewar musamman shirin jaridunku ka karanto ni bayani da yake magana kan cewar majalisa ta takwas an ga irin abin da ya faru, wanda kuma ya zamanto ba mu sani ba in muka kira shi da darasi. Kalman darasi abin da yake nufi shine cewar wani abu ya faru da kai a rayuwa.
Wanda yake daga lokacin za ka yi gane cewar ka yi haka, haka kuma ya kamata ka yi. To daga lokacin za ka gane cewar ga abin da ya kamata ka yi. Wannan turka-turka da ya faru na majalisa ta takwas ya haifar da wasu abubuwa wanda yake cewar da ita karan kanta majalisar da shugaban kasa a nan lokacin duka ba wanda ya ji daɗin abubuwan da suka faru, wanda yake cewar za mu yi kiran wani abu da ya faru a ranar da za a tabbatar da wane ne shugaban majalisar dattijai, wanda in ana magana na jam'iyya, ma'ana ana magana ne cewar zai yi kasancewa ra'ayin shugaban kasa, ra'ayin jam'iyya, wanda yake cewar za ga ba dan cika samun bambanci a irin wannan abu da ya faru ba. Daidai da wannan lokaci yan kwanakan nan da suka faru, wanda yake cewar an ji muryan shi sabon shugaban kasa Asiwaju Bola Tinubu, sannan kuma an ji ra'ayin jam'iyyar APC, duk da cewar bargana kawo wannan gaba ba. A majalisa ta takwas abin da ya faru shine cewar ra'ayin jam'iyyar APC da shugaban kasa, wanda yake zantuna a shugaban majalisar dattijai wanda jam'iyyar APC shugaban kasa ya zaba shine Sanato Ahmed Lawal a wannan lokaci, wanda yake kuma a duk da cewar in muka bibi abin da ya shafi shari'a, wato ɓangaren lauyi kenan, a ita wannan doka na waɗannan majalisun, duk wanda ya taɓa zama wannan majalisa ko kuma ya san me doka wannan majalisa ta tanaza, abin da na faɗa zai iya tabbatar da cewar haka yake. In dai an zaɓe ka a matsayin zaɓaɓɓe, ko ka kasance sanata ko ka kasance ɗan majalisar wakilai, doka ta baka daman cewar za ka iya neman wannan kujera. Wannan dalili sa za ga cewar ba ma na magana cancanta ba ne, ko ma wani irin abu ne, za ga kawai kowa ya kwaso jiki, takama na takamanka, takaman shi, takamanta, a yi zaɓe na akai. To wannan dalili kan sa sai ka ga wasu ba sa kallon cewar a'a, ai ga ɓangaren da ya kamata a ce sun fito sun nemi wannan kujera, sai ka ga cewar kowa ya fito ya nemi wannan kujera. Ko haƙuri, zan ƙara kuma baya majalisa ta takwas, wanda a cikin abin da APC ta tsara, sakacin da ta yi na rashin tuntuɓa da kuma bibiyan waɗannan zaɓaɓɓu na wasu abubuwa da suka yi ta faruwa, hakan ya sa shugaban majalisar wakilai a wannan lokaci, zan tuna Sanata Bukola Ahmad Saraki, ya kasance sabon shugaban majalisar dattijai. In muka kuma dawo majalisar wakilai, shi ma bugu da ƙari a Tambuwal shi kuma ya kasance kakakin majalisar wakilai a wannan lokacin, wanda an ga irin abubuwan da suka yi ta faruwa. Maimakon a ce a shi wannan shugaban majalisar dattijai na wakilai hankalinsu ya koma akan mafitan Najeriya, wasu dokoki za a kawo wanda yake cewa za a samu mafita, musamman a daidai wannan lokaci, a wannan gaba ne zan iya ce maka aka gaji abin da ya shafi rashin tsaro a yankin arewa maso gabas. Wato aka ce yankin arewa maso gabas, ana magana ne a yankin abin da ya shafi a Maiduguri da Yobe da kuma wasu jihohi kamar na Adama da sauran da wasu yankuna wanda suka shafi waɗannan yankuna a wannan lokaci. Haka aka kwashi tsawon shekara 4 nan ba tare da wasu abubuwa muhimmai sun zo makasa wanda yake cewar ya ci a ce tuna riga an wuce ga wannan guri ba. Wannan gaba na darasi shine ke son kawo shi a nan guri. Hakan yasa jami'ar APC da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka koyi darasi wanda ya kai ga ba a yi sakaci irin wancan ba, aka yi wuf aka fitar da cewar ga wanda ake so zai zama tushen musulun da tijai, wato Sanata Ahmed Lawan, wanda yawa wanda kuma yawa ta tara kenan, wanda kuma ba a samu wani tsaiko a nan lokacin ba. Sannan kuma aka ce ga wanda ake so zai zamanto kakakin majalisar wakilai, wato Femi Gbajabiamila. Wannan dalili kai ga in ba ila ko lokacin ba na a kusa ba ko kuma na yi wani dogon bacci, ban yi tunanin majalisa ta tara nan an samu wani hayaniya wanda yake cewar duniya za ta gani a ce Najeriya an yi wani abun kunya ba. To kuma kwatsam sai gashi shekara ta 2023 an zo a hukumar zaɓe ta tsara, ta jagoranci gudanar da zaɓe a faɗin ƙasa, wanda yake kuma an kammala wannan zaɓe. Yanzu abin da ake fuskanta illa iyaka rantsar da sabon shugaban ƙasa da kuma shugabannin ita wannan majalisa ta 10 kenan, wato a daidai wannan lokaci. Wanda kuma kwaɗan kwana 3 da suka gabata mun ga yadda shi a shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya fitar da ra'ayinsa da kuma jami'ar APC, wanda yake cewar a kakakin majalisar wakilai wanda shi ya fitar shine ya fito daga yankin arewa maso yamma. Wato in ana magana yankin arewa maso yamma, ana magana ne a jihohin da suka shafi Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina, Zamfara, Kebbi, sannan kuma da Sokoto. In muka lissafa zai ba mu adadin jihohi kamar guda bakwai kenan. Wanda kuma sai muka cewar shi wannan kakakin majalisa wanda sai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu fitar shine cewar Right Honorable Tajuddin Abbas, dan majalisar wakilai ne wanda ya fito daga cikin ƙwaryan birnin Zaria, wanda yake cewar akwai cikin birnin Zaria, akwai kuma wajen Zaria. To shi ya fito daga cikin ƙwaryan birnin Zaria, wanda yake kuma in ban manta ba wannan shine Kasance shi dan majalisar wakilai, ko dai kasance karo na uku ko kuma ya kasance a karo na huɗu a daidai a wannan lokaci, wanda yake cewar duk da ba mu san ita ra'ayin ita jam'iyyar APC ba da kuma jam'iyyar da kuma shi dan taka da kuma shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da fitar da shi a wannan suna. Sannan kuma in muka ƙara matsawa, sai kuma gashi ra'ayin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai APC an fitar da Sanato Barau Jibrin Maliya a matsayin mataimakin shugaban majalisar a dattijai, wanda yake cewar shi kuma ya fito ne daga jihar Kano, wanda yake cewar in ana maganan Kano ana maganan Kaduna, kusan dan juma ne da dan jumai, wanda yake waɗannan makamai ne masu girma wanda yake duk sun fito daga yankin a me za mu ci yankin arewa a maso yamma. To duka dai sai kuma shi shugaban majalisar dattijai, wanda shi ma bugu da ƙari ya fito ne daga yankin a kudu maso kudu, wanda yake ya fito ne daga jihar Anambra, wanda yake kuma tsohon gona ne, sannan kuma tsohon minista ne wanda nan ba da jimawa ba. To duka dai waɗannan abubuwa za mu kalla, bugu da ƙari sai kuma yadda muka hangi ta wani ɓangaren abin da ya shafi 'yan takarar da suke neman waɗannan kujeru, musamman daga ita wannan majalisa ta 10 ta dattijai. A ciki an hangi cewar akwai waɗanda yake sun fara mu baya, akwai kuma da suna nan suna shawarwari, akwai kuma da yake an fito an ga suna cewar har yanzu suna da ja akan cewar lallai su ma za su fito su nuna nasu ci gaba da nuna nasu ra'ayin a daidai wannan lokaci, domin ganin cewar kila burinsu ya cika ko kuma wani abu makamancin haka. Illa iyaka mun hangi tsohon gwamna sau biyu, sannan kuma sanata a daidai wannan lokaci, wato Abdulaziz Yari, wanda yake cewar shi bugu da ƙari ma wani abu aka ga ya fito da shi, an hange shi tare da wasu sanatoci na jami'ar adawa ta PDP. Da yawa wasu za su kalli cewar to wannan abu ya haka, ko kwatankwacin abin da ya faru a zaɓen da ya gabata na shekara 2023, kamar yadda aka hangi gwamnan Rivers, wato Wike kenan, ya kasance wani abu jirwaye mai kamar wanka, wanda a siyasance ake kiran shi da misali kamara ma wata jam'iyya baya, saɓanin kai kuma ga jam'iyyar da kake ƙarƙashin ta. To lallai waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne wanda yake cewar lallai duk abin da kake nema, bugu da ƙari abin da Allah riga ya tsara shine abin da zai faru.
Na to comrade, bayan dogon sharhi da kai a ɓangaren waɗannan majalisa ɗin, shin menene tasiri, wani irin tasiri kake ganin cewar za a samu idan har shi zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu abin da yake so, kuma ra'ayin sauran wato 'yan majalisu da sauran su suna majalisar dattijai? Idan kuma aka samu akasin haka, ba fata aiki ba, me kake ganin zai iya faru?
Eh, lallai abin da zai faru, musamman shi zaɓen da ya fitar kuma har hakan ya riga ya tabbata, lallai zan iya ce maka abin da ya faru ne a shekara majalisa ta tara kenan, wanda yake cewa an ga irin gudunmuwan da shi Sanato Ahmed Lawan bar a faɗin ƙasar nan, musamman na irin yanda za ga cewar dukkanin ƙudurin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo majalisa, ba a taɓa wayan gari an ce ta samu turjiya ko kuma ta samu wani abin da ya kawo ciwon kai ba. Musamman shi sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wani mutum ne wanda yake a wanda suka san shi suke faɗa cewar a ko ta wani ɓangare yana da gogewa, musamman abin da ya shafi harkan jagoranci, abin da ya shafi sanayya, abin da ya shafi sanayya na abin da ya shafi tattalin arziki. A kowane lokaci in za a ba da misali a kansa, akan ba da misali akan a jihar Lagos, wanda nan ne mahaifarsa, nan ne kuma inda ya fito, wanda yake cewar ita wannan yanki wani guri wanda yake cewar tun tale-tale dama Turawa ne suka gina ta, wanda yake bayan Turawa da suka tarkata komatsansu, yana ɗaya daga cikin waɗanda yake suka tsaya tsayin daka ya kasance jihar Lagos ta kasance cibiyar kasuwanci, musamman a faɗin ƙasa, wani zuwa kuma kan ce a kudancin Najeriya, kamar kuma da muka da arewaci mukan ce jihar Kano. To kuma dai ya dai abin yake, musamman dai za ga wasu ayyuka wanda ya zamanto ya shimfiɗa su ta ɓangarori duka mabambanta, wanda yake kuma ita karan kanta fagen siyasan zaka ga ba rago ba ne, sannan kuma gogagge ne, wanda yake muna fatan cewar matuƙar Allah ya sa ya shiga ofis a matsayin shi na shugaban ƙasa, muna tunanin cewar tabbas za a samu canji, canjin da kuma ba a taɓa tunani ba, duba da irin waɗannan matakai da ya taka da kuma gogewa. Sannan kuma a inda ɗan koma baya shine cewar ita Najeriya ta gini akan murhu uku.
Na farko akwai ɓangaren abin da ya shafi da ake kira executive, wato ɓangaren zartaswa kenan, ɓangaren shugaban kasa da gwamnoni. Akwai kuma abin da ake kira da legislative, wato ɓangaren da muke magana majalisoci kenan. Na ce muku a baya muna da bicameral ne domin muna da majalisu ne guda biyu: akwai majalisar dattijai, akwai kuma majalisar wakilai. Sannan kuma akwai ɓangaren judiciary. Bangaren judiciary su ne suke da ɓangaren shari'a kenan, wato court kenan, wanda yake cewar duk abin da ya zamanto ya shafi shari'a, ita court ita ne take jagorantar wannan abu a bisa hujjoji da dalilai, kan sa ƙarshe ta fitar da matsaya na ƙarshe akan ko ka kasance mai nasara ko kuma akasin haka. To in muka koma abin da ya shafi a zartaswa da kuma dokoki, wato 'yan majalisu kenan, su ne suka fi kusa da juna. Su ne wanda yake cewar kamar ka ce a mace ne da miji ko kuma dan jumai da dan jummai. Matukar ba a samu daidaituwan kai ba, to duk abin da 'yan Najeriya suke fata su gani, to ba fata muke ba, wannan abin zai yi wahala ya zamanto ya samu yadda ya kamata. Ba don komai ba, in an samu kyakkyawan fahimtar juna, shi kan sa ya zamanto abubuwa sun tafi daidai kuma yadda ya kamata.
A gurguje, baya ga wannan batun turka-turkan majalisa ta 10, mu dubi ƙungiyoyin da suke ta kiraye-kiraye na cewar kar a ma fara batun maganar rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sun ce a bari sai abin da kotu ya yi, kotu ta yi hali. Sannan kuma an jiyo wasu suna maganar cewar a yi a rungumi kaddara, duk abin da ya fito daga ita kotu, abin da ta yanke hukunci, mutane su mai da hankali kawai dangane da abin da ya shafi wato karɓan shugabanci na shi sabon shugaba. Shin ya kalli wannan al'amarin da batun musamman ƙungiyoyin da suke ta kira kiran cewa kar a rantsar da shi sa, akwai wani abin da kai ganin zai iya hana rantsar da shi zaɓen shugaban kasa kamar yadda aka ayyana ranar 29?
To, duba da cewar tun dai dawowar mulkin demokuraɗiyya, kamar yadda faɗa farko cewar shekara ta 1999 ba mu taɓa gani ba a ce gashi an zaɓi shugaban ƙasa, duba da kiraye-kiraye na ƙungiyoyi ko na makamancin haka, a ce wannan dalili ya hana a rantsar da shi har kuma zuwa wannan lokaci. Wato zan yi kira da babban murya shine cewar duk wanda ya zamanto ɗan ƙasa na gari, wato ɗan Najeriya kenan, farkon abin da ake buƙata shine farko ka fara sa ma zuciyanka san ƙasa da kuma son ci gaban ƙasan. Duk abin da ya shafi wani ra'ayinka ko kuma magana na mulki, wannan abu ne wanda Allah ke bayarwa, kuma ba wai ƙarfi ke bayar da shi ba ko kuma hikima. In ana maganan kyara, ni ba dan siyasa ba ne, ballantana wani ji ina magana ko ce ina kare wani ɓangare. A'a, mu mukan kalli mai fashin baki ne akan al'amuran da ya shafi yau da kullum. Akwai abin da yake zai zamanto kila kai ra'ayinka ne kuma kana so, amma kasancewar Allah bai riga baka shi ba, wani abin zai kasancewa ba yanzu ne Allah ya tanaza maka shi ba, kila ma wani abin sai ka koma gare shi zai zamanto ka same shi. To lallai yana da kyau, ko mafiya yawancin waɗannan abubuwan da suke faruwa, magoya baya su suke sa shugabanni suke wasu kalamai har ya kai ga abin zai haifar da zama ko kuna makamancin haka. Kuma ni a matsayina na mai bibiyan al'amuran yau da kullum, dan jarida ko mai zaman kansa, ban yi tunanin akwai abin da yake zai iya dakatar da wannan rantsar da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba, domin ba wayan gari kawai aka yi aka can ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe ba. Kamar yadda na gaya muku a baya, ita hukumar zaɓe ta INEC hukuma ce mai zaman kanta wanda ita ce take tsarawa da kuma jagoranta da kuma ba da sanarwa akan wane ne ya zamanto halastaccen ko dai shugaban ƙasa ko gabna ko sanata ko ɗan majalisar wakilai da dai wasu abubuwa makamantan waɗannan abubuwa haka. Sannan kuma abin da ke kira ga musamman ga su waɗannan ƙungiyoyi shine cewar duk abin da za a yi, domin in muka koma abin da ya shafi a kundin tsarin mulki na 1999, shine cewar a wani sashi da yake magana ya ba kowane ɗan ƙasa daman faɗan ra'ayin, ya ba kowane ɗan ƙasa daman faɗan ra'ayin kan ra'ayinsa, ma'ana yancinsa ya faɗi abin da ya ga dama. Amma ko abin da ka faɗa, ko zamantakewa ne tsakanin mata da miji, akwai hormon, akwai kallon za ka iya mata ya sisita tsakaninka da ita na zamantakewa na aure, akwai kallon za ka iya mata ya kawo harzikawa. Ba wannan shi ke nuna cewar dan kundin tsarin mulki ya baka dama ka faɗi ra'ayinka shine za ka faɗi abin da yake saba ma doka ba. A'a, duk abin da kake yi ana kallon ka, sannan kuma masu wannan dokan suna nan kuma suna bibiyan ka. Sannan kuma na biyu shine cewar kowane ɗan ƙasa yana da daman da zai iya fitowa ya gudanar da zanga-zanga na lumana akan wani abu da aka mushi wanda yake cewa, to ba shi ke nuna cewa don kundin tsarin mulki ya baka wannan dama za ka fito sai kuma ka yi wani abin da bai kamata ba. A'a, illa iyaka duk dai abin da za a yi ya kasance ana biyayya ga doka, domin ba wanda ya kasance ya fi ƙarfin doka, ko da ko shugaban kasa ne. Kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa zaman lafiya ya fi sarki, wani ya fi dan sarki, wani gurin ma an ce ya fi sarki, domin ba lafiya ba zaman lafiya, shi karan kan sarkin fadan shi ba za ta zo mai yadda yake bukatanta ba. To lallai muna kira ga waɗannan ƙungiyoyi da kuma sauran waɗanda suke tunanin cewar Sun buga wannan takara kuma ya kai ga an ayyana su a matsayin wanda ba su lashe ba, kamar yadda labari ya zo mana kan labaran da kuka yi ce jaridu da kuka yi cewar yau kotu za ta fara sauraron koke-koken waɗannan ƙararraki. To lallai muna kira ga 'yan ƙasa a ci gaba da yin biyayya da kuma bin doka domin Najeriya ta kasance dunkulalliya a kowane lokaci.
Idan muka kalli ɓangaren kasuwanci, bari mu kalli abin shafi wato a zuwan a wato shi AA Rano a ɓangaren abin shafi sufuri na jiragen sama. Idan muka duba, ya yi fice musamman a harkar man fetur, ganin cewar ga gidajen mai, ga tankuna, ga ma'aikata nan da dama da yake ta wannan ɗinsu. Yanzu kuma ga jirgin sama na wanda aka kaddamar a jiya Lahadi 7 ga watan Mayu. Menene ra'ayinka? Kake kallon cewar wato Najeriya za ta samu wato irin ta goma wajen bunƙasa tattalin arziki, musamman idan ana samun irin waɗannan wato kamfanonin suna ƙara wato faɗaɗa harkokin kasuwancinsu?
Lalle wannan wani abu ne, musamman abin da ya shafi tattalin arziki na Najeriya da kuma abin da ya shafi tattalin arziki na arewacin Najeriya. Sannan kuma shi Alhaji Awalu AA Rano, wanda yake an sani cewar shi babban ɗan kasuwa ne da lali abin da ya shafi harkar mai. Alhaji Awalu AA Rano lalle fitacce ne, ba wai a maganan Najeriya ba, ba kuma Afirka ba, a'a, a duniya ma gaba ɗaya. Domin duk yawanci ni Alhaji AA Rano wani mutum ne wanda yake ganin a na san shi a fuska, kuma yakan zo gari na mahaifa na Lukoro, sakamakon yana da aboki wanda yake da sana'ansu ɗaya, suna harkar mai a nan Zaria kenan. Wanda yake cewar Alhaji AA Rano a wani irin mutum ne wanda yake a kowane lokaci kwakwalwan shi a buɗe take akan abin da ya shafi yaya zai ga cewar matasan da ba su da sana'a ko aikin yi ko kuma sun kammala karatu, wani hanyoyi ake ganin cewar ya kamata a ce an sa su ko an samar musu da su. Yanzu muna magana kan abin da ya shafi harkan gidajen mai, wanda yake cewar kaf arewacin Najeriya ko Najeriya ba wanda ya kai shi adadin gidajen mai a faɗin ƙasar nan, wanda yake in ka ji ana maganan gidan mai, iyaka kawai attendance, ma'ana gidan mai in ka ji ana magana attendance, ma'ana ana maganan wanda su ne suke ba da mai a kan famfunan mai, wanda yake cewa za ka yi samun gidan man da yake yana da ma'aikatan da sun haura 100 100, wasu ma 200, wasu ma fema da haka. To ballantana kuma an zo wannan bigire na abin da ya shafi shi ma ya shiga sahun al'umman manyan 'yan kasuwa na faɗin duniya wanda yake suka samar da shi a wannan jirgin sama, wanda yake a dalilin hakan Allah kaɗai sa adadin mutanen da yake za su ci abinci. Wanda kuma muka koma ta abin da ya shafi hanyoyin da gwamnati kan samu kuɗin shiga, wanda yake shi ma wannan wani abu ne wanda yake cewar abin alfahari ne ga 'yan arewa da 'yan Najeriya da kuma duniya duka baki ɗaya. Lalle wannan abin ci gaba ne. Muna fata ko masu arziki irin su wanda yake suke da dama irin wannan da su ma su faɗaɗa domin ganin cewar an rage ma gwamnati aiki, matasa a koda shi su ma sun samu aikin yi.
Na'am, a labari na ƙarshe da za mu wato duba ɓangaren namu, dubi wato da ake maganar cewa za a yi nazari kan dokar tsige shugaba wato shi Sunusi Lamido Sunusi wato a matsayin sarki na jihar Kano. Shin me kake ganin waɗannan cece kuce zai iya haifarwa? Shin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido a jihar Kano?
To, duba da cewar ita masarautar Kano masarauta ce wanda yake da daddiya, masarauta ce wanda yake tana ɗaya daga cikin masarautu ba ma a Najeriya ba, a Afirka, wanda yake suke da ɗumbin tarihi. Domin masarautar Kano masarauta ce wanda yake Allah ya mata arziki da bayin Allah, Allah ya mata arziki da mutane masu ilimi, Allah kuma ya ta arziki da wasu irin mutane wanda yake duk iyayen da kake tunanin kana neman dan adam wanda Allah ya mai daraja a duniya, in ka je wannan masarauta za ka samu. Musamman wannan sarki na 14, mai girma mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, wanda a bisa wasu abu da suka faru wanda duk ba sai na tsaya nan dogon bayani a kai ba, illa iyaka masu kallon da sauraron mu wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, a kai ya kai ga ita majalisar jihar Kano a wannan lokaci ta jagoranci a aiwatar da tsige shi, wanda yake kuma sai gashi wani al'amari wanda Allah shi ne hukuncin shi, gwamnatin da ta tabbatar da shi a matsayin sabon sarkin Kano, sai gashi ɗaya ga cikin wannan jinsi wato Abba Gida Gida ya zo ya sami gwamna a wannan jiha, wanda yake ake ta samun wasu abubuwa wanda suke bugar da kai, suke rudar da kai. To kira na ga Kanawa a nan gurin shine cewar kamar yadda na kira ga 'yan ƙasa cewar a lallai duk abin da ya zo a lallai mu miƙa ma Allah. Kuma ita Kano lallai su yi ƙoƙari da manyansu da mabiyansu, duk ji abin da za su yi, wannan daraja da Kano take da shi, kar don buƙatan wani ko buƙatan wasu su zo su lalata wannan tarihi na fiye da shekara 200 ko 300, wanda yake kuma kowa ya yi ƙoƙari ya kalli matsayin shi kuma kalli makoman 'ya'yan shi da kuma jikokin da za su zo a nan gaba.
Illa iyaka wannan wani abu ne wanda yake cewar mu ba za mu so a ce masarauta wanda yake cewar ta gargajiya ko masarauta irin waɗannan masu ɗimbin tarihi abubuwa su koma kamar wasan kwaikwayo ba. Yau kenan shi kenan an tafi a haka, sai a ce to duk gwamnatin da ta zo in ba ta ra'ayi ko kuma shi sarkin bai tare da wannan gwamnati, sai a zo majalisa a yi wata doka wanda yake to kenan cewar yanzu mun ga irin yadda abubuwan da suke faruwa. Ka ganin gaba ba san irin abin da yake zai zo ya faru ba, wanda kuma ba haka muke fata ba. Saboda haka muna kira ga manyan 'yan siyasan da ke Kano da manyan attajiran da ke Kano da manyan malaman da ke Kano da manyan 'yan bokon da ke Kano da manyan masu faɗa aji da ke wannan jiha na Kano, lalle yana da kyau su yi ƙoƙari kansu ya haɗu a kansu kalli menene mafita ga al'umman jihar Kano, ba wai tunanin dole yau sai ni ne, gobe sai ni ne, ko gata ko kuma sai ni ne ba. Sannan kuma 'yan siyasa wanda suke riƙe da madafun iko, su yau Allah su yau ma'aiki, dukkan a jagoranci da Allah ya baka abin tambaya ne ranar gobe kiyama, yaya ka jagoranci, yaya yi kaza. Kar dan biyan bukatan wani ko wasu ya zamanto ka saba ma Allah subhanahu wataala. Mu sani cewar ko mun shirya ko mun shirya ba, mutuwa tana nan tana bi layi layi, in kuma lokaci yayi za ta ɗauke mu duka ɗaya bayan ɗaya. To lallai wannan maganan cewar ko za a dawo da Sanusi Lamido ko ba za a dawo da Sanusi Lamido ba, wannan hukunci na hannun Allah. Allah kuma ya fi mu sanin abin da zai faru gobe, Allah kuma ya fi mu sanin abin da zai faru nan da dakika kaza. Illa iyaka ni dai kira na ga Kanawa shine cewar su yi ƙoƙari su yi abin da yake cewar ‘ya'yansu da jikokinsu in suka zo nan gaba za su kalle su kuma za su duba littafi su sa musu albarka, sannan kuma su musu addu'a.
To muna godiya wato kamar Yusuf, ina ganin yanzu kan lokaci da za mu je wa masu kallo. Fatima.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin ya kasance, wanda yanzu kuma lokacin ku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin. Amma a dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin ku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar wanda ta danganci labaran da muka karanta da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkamu da
To wannan haka yake masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kan dai ga wato lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar. To kwamar, barkanmu da dawowa.
Eh, barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah, kafin masu kallon namu su fara shigowa ta cikin shirin domin na bayyana nasu ra'ayoyin akan abin da muka tattauna. Idan ka kalli wato a musamman ma abin da ya shafi wato a rikice-rikicen wato shi ɓangaren na Sudan, menene ra'ayinka dangane da dukkanin ɓangaren da a yanzu haka suke ƙasar wato Saudiya, inda suke Jidda, domin tattauna da juna domin ganin cewa an kawo ƙarshen shi wannan yaƙi din?
Eh to, game da rikita-rikitan da ke faruwa a ƙasar Sudan, wani abu ne wanda yake za mu ce ba sabo ba ne, illa iyaka musamman ƙasar Sudan tana ɗaya daga cikin ƙasa a yankin Afirka wanda yake rikici da rashin zaman lafiya da rarrabuwan kawuna da kuma son zuciya irin na shugabannin wannan ƙasan ya kai ga har sai da aka yi matakin da ike aka raba tutanta a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kai mataki na biyu, wanda yake kasan ta rabu gida biyu, wanda yake ita ƙasar Sudan ta rabu gida biyu, wanda yake kuma kwatsam ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa wanda ya kwashe tsawon lokaci yana gudanar da mulki a wannan ƙasan, kuma kwatsam sojojin da suka jagoranci a kifar da shi wannan shugaban ƙasa, sai kuma wani abu ya zo ya faru wanda yake cewa dukkan muka tsaya muka kalla wani abu ne na son shugabanci a ya zo ya faru, wanda gashi yau an wayi gari, wanda in muka koma baya za mu kalle ta ƙasar Sudan tana ɗaya daga cikin fitattun ƙasashe musamman a nan yankin Afirka wanda yake Allah ya musu arziki da ɗimbin baiwa na abin da ya shafi harkan karatu, wanda yake muna ganin Ban sani ba, kamar jiya ma an ƙara kwaso 'yan asalin Najeriya mazauna Sudan wanda suke karatu sakamakon wannan abu da zai faru. Mun ga abu da zai faru kamar wasa, sai kuma ya kai ga ya rikide al'amarin da ba a sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a koda yaushe a matsayin mu na masu bibiya da kuma kallo da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, shine cewar duka dai abin da muke yi shine tunanin cewar yau sai ka zama wani dole. Shi mulki Allah subhanahu ta'ala shi ke barwa ga wanda ya so a lokacin da ya so, ya kuma ƙwace ga wanda ya so a lokacin da ya so. To shi wannan turka-turka da ke faruwa na waɗannan manyan kwamandoji tare da mabiyansu, wanda ya kai ga in ba wanda abin ya faru da su a ƙasan ba ne, mu da muke nan muke kallo a talabijin ko muke sauraro a rediyo ko muke karanta a jaridu, wani abu ne takaitacce wanda yake ban sani ba matsayin kan dan jarida ko kayi fira da ɗaya daga cikin waɗanda ɗaliban da aka dawo da su nan Najeriya ga irin abubuwan da suka waye gari suka gani, wanda ke cewar ko da baka yi fira da su ba, za ka riƙa ji manyan kafafen sadarwa na ƙasashen duniya wanda ke za ka jin da ake fira ɗin ɗalibai, irin bayanan da suke yi na irin halin ukuban da suka shiga na tashin hankali. Na farko dai, tun ana magana abin da ya shafi abinci, an kai matakin da ba a iya fita, in ka fita to ka zama gawa. Sannan na biyu, ana magana akan kila ko ruwan famfo ne suke amfani da shi, to wannan ruwan famfo duk wasu manyan pipe wanda ike suke sada waɗannan gurare da suke an bi an kakkatse su. Kaga kenan matsala ta biyu kenan. Sannan kuma na uku, abin da ya shafi a wato network, ma'ana abin service kenan, shi ma an wayi gari an zo an datse shi, wanda kake tunanin zaka iya, tunda ba za ka iya fita ba, za ka iya kiran shi ko kuma ku sadu ta wasu kafafe dai ko da ta sadarwar zamani, to ba wannan shi asalin network din wanda yake zai iya sada ka da shi. Kaga kenan cewar abin ma da ke faruwa a gate din gidanka ko kuma inda kuke ba ka iya sani. Sannan kuma na uku shine cewar a musamman su waɗannan inda ɗaliban nan suke shine center, ko ma'ana shine cibiyar daidai inda shi wannan tashin hankali yake, wanda yake cewar muna da awanni 12, wanda yake cewar adadin waɗannan awanni 24, wanda adadin wannan awanni 24 mafiya yawanci ɗaliban da aka yi fiye da su sukan ce ba wata cikakken minti 3 wanda yake baka iya jin ƙaran bindiga ko kuma wani abun tashi wanda yake zai razanar da kai, wanda kana ganin cewar ka san akwai abin da in zai razanar da kai kusan gara ma ce din ka mutu da ka ji shi, saboda kawai gani kake kaman kora ne ko zaki ganin ya wangala baki zai zo ya laƙume ka. To duka dai waɗannan abubuwa za ka tsaya ka kalla. Sannan kuma shi wannan ƙungiyoyi na haɗin kan ƙasashen Larabawa wanda yake cewar ita Saudiya take jagoranta, lallai da ita ma Saudiyan tana da irin nata gazawan na irin abubuwa da suke faruwa, amma kuma abun mamaki, tun kafin wannan rigima ya faru an ta ganin wasu irin abubuwa da suke faruwa wanda yake abin da ya shafi harka na diplomasiya na ƙasashen, musamman ƙasar Iran. An ga yadda ita ƙasar Saudiya ta kwashe tsawon lokaci na wasu abubuwa da suka faru, wanda yake kuma sai gashi ita ƙasar Saudiyan wanda yake ita ake cewa da uwa makarbiya ta kuma zo yanzu tana ta bibiya waɗannan ƙasashe, ana yunkurin a ga cewar an sasanta juna, cewar duk abin da ya shafi a ce a fito filin daga ka nuna makamanka, ni ma nuna makamina, ba shi ba ne mafita. Mu dawo kan teburi, a Allah ne halicce kuma Allah ne halicce mu, kuma kowane adam da gan shi a daren duniya akwai dalilin da Allah ya sa halicce shi. Saboda haka kar mu rena ku, kar ku rena mu, mu zo mu ci gaba da hudda, walau ya shafi tarkan kasuwanci ne ko dai wasu abubuwa ne makamantan haka. To duka dai kamar yadda ka fara da farko cewar ƙasar Saudiya ta kira su waɗannan bangarori biyu wanda yake cewar wanda ba sa ga maciji ga juna, ga kuma waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman masana suna magana kan cewar musamman musulman duniya ƙalubalen da ke gabansu, musamman nan mu Najeriya ko yankin da suka shafi nan haka nan Afirka, wanda yake cewar gashi aikin hajjin bana ya taho, wanda matuƙar ya kai ga ba tsaya an samu sulhu ba tsakanin ita wannan ƙasa na wannan abin da ke faruwa, to akwai fatarnaki akan abin da ya shafi a su jigilan alhazai, musamman jiragen za su riƙa ratsawa ta waɗannan ƙasashe. Abin da za a yi kila awa 4 ko 5, masana suna cewa kila za a yi awa 7 ko kuma 8. To kaga an shiga cikin wani irin yanayi kenan. To amma fatan mu ko burin mu, wannan kira da ita uwa makarbiya ta yi, wato ƙasar Saudiya za ta yi, fatan mu Allah ya sa wannan rikici ya zamanto iyakansa kenan.
To amin summa amin. To lalle ma iya cewa to a kuma bayan dawan ɗalibai an ga cewar ana ta wato a menene makomar koma ɗaliban nan, aya cewa za su iya komawa daga baya ko kuma dai gashi nan ma mun ga ita ma minista mai ta jinƙai ta raba musu naira 100,000.
To abin da zan ce a nan gurin shine cewar duk musulmi Mai imani ya san cewar da zaman lafiya da tashin hankali wani abu ne wanda yake in Allah ya kawo shi, to sai dai addu'an Allah ya gaggauta magance shi. Sannan kuma duk wanda aka ce da wanda ya ji labarin yaƙi da wanda aka yi yaƙi a gaban shi, to akwai bambanci. Domin kila wani zai ga cewar kila ba mamaki an kashe wani a gaban shi ko an ƙona wasu, to irin wannan firgicin kan sa wani irin waɗannan abubuwan. Kuma ka san abin yana zafi-zafi, ba za a so a ce wannan abin ya kai ga yanzu. Yawanci waɗannan ɗaliban da kake gani, akwai waɗanda yake suna ɓangare ko bigiri na karatunsu ne na ƙarshe, wanda yake cewar yawa duk abubuwan da ya shafi shekarun da suka yi, kaga kenan ana maganan ba za a koma ba, kaga ya riga ya tashi a iska kenan. Ba don komai ba, ka ɓata lokacinka, ka ɓata kuɗinka, ko da gwamnati ne dai ta baka scholarship, wato ma'ana tallafi, ka je domin ƙaro bigiran karatu a wannan ƙasa, kaga duka ka riga ka ɓata ma kanka lokaci. To lallai waɗannan ɗalibai, duk da ƙasa ce wanda take da rinjayen musulmai, muna kira gare su, kalman cewar ba za a koma ba duk bata taso ba, illa iyaka duk abin da ita misali cewar ita sun fito daga nan Najeriya, an ga sun ga irin turka-turkan da aka yi wajen kwaso su. Shi da yawa jama'a ba su fahimci me ake nufi da sabga na gwamnati ba. Ba kamar buhun shinkafa ne ko da kake da shi ka ɗauka ka je ka kai kasuwa, lokacin da ka kai lokacin za ba kuɗi ba. A'a, akwai due process, ma'ana akwai matakai da ake bi na ka'idoji, wanda yake cewar daga wannan ofis sai wannan ofis, har a kai matakin da yake daga shi sannan sai ya fara aiwatar da abu. An ga irin sannan kuma in ka kalla bayan nan an kwashe su zuwa ƙasar Masar, akwai alaƙa ta diplomasiya. Dole cewar ita wannan ƙasa ta Masar sai ta samu cikakken bayani daga shugaban ƙasa. To duk dai waɗannan abubuwan ba sai mun je mun ɗauki dogon sharhi ba, su ne suke kawo waɗannan a jinkiri, wanda kuma gashi a rahoton ne da muke samu ba wani ɗan Najeriya wanda muka ji labarin cewa a sanadiyar wannan rikici an rasa ran shi, sai ɗan abubuwan da duka ba a rasa ba. To kiran mu shine ga ita gwamnatin tarayya, tunda ta san adadin waɗannan ɗalibai da aka je aka kwaso, to fatan idan abubuwa suka koma suka lafa, to lalle muna so a ce waɗannan ɗalibai su koma domin su kammala karatunsu, domin su samu shaidan kammala wannan karatu, abin alfahari a gare su, abin alfahari ga wannan ƙasa tamu Najeriya, abin alfahari ga 'ya'yansu, sannan kuma abin alfahari ga kuma jikoki da kuma sauran al'umman duniya baki ɗaya.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri, na san kuna ta neman shigowa cikin shirin ba ku samu dama, wanda daga nan muna gani wato matsala ne na sadarwa wanda ya katse gaba ɗaya, amma dai na san a watakila zai iya dawowa kafin mu tashi daga shirin. To Fatima, har yanzu dai muna tare da bakon wanda na ga saura mana bai fi minti 13 ya rage mana ba mu karkare shirin. Gashi masu kallo suna ta son shigowa amma kuma sun samu matsala ta sadarwa. Comrade, mu dawo ɓangaren abin da ya shafi wato mu dawo gida Najeriya, dangane da abin da ya shafi su waɗannan misalai da musamman ɓangaren wato siyasa, majalisa ta 10 da aka yi ta turka-turka da ka taɓa bayani da wani dogon bayani a kansa, da kuma ɓangaren batun maganan hana rantsar da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zaɓen shugaban ƙasa mai jiran gado. A ranar 5 ga watan Mayu shine shekara 11 da rasuwan tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa Yar'adua. A irin waɗannan ranaku ita jam'iyyar PDP ta jagoranci wato wani gungun mutane inda aka je aka yi addu'a na musamman mashi marigayi, wanda an yi hira da mutane makusanta, yan uwa da abokan arziki dangane da irin rayuwarsa, da mun jiyo muryan shi ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana fata da addu'a Allah ya ji kanshi Umar Musa Yar'adua da kuma koyi da wasu ayyukansa. Me za ka yi cewa dangane da wannan?
Eh, lallai, wato lokacin da ka kamo maganin cewar marigayi Umar Musa Yar'adua, sai na jikina kawai ya motsa. Dalili ko shine cewar duk wani ɗan Najeriya wanda ya wayi gari ya ga mulkin marigayi Umar Musa Yar'adua ya san cewar tarihi ba Najeriya ko Afirka ba, duniya ma ba zai taɓa manta da wannan haziki ko bawan Allah ba. Duba da cewar shi tsohon gwamna ne wanda ya yi hasso biyu a jiharsa ta Katsina, wanda yake cewar tun daga lokacinsa har zuwa yanzu duk wani gwamna da zai a Katsina zaka ga yakan dan shimfiɗa ne kaɗan daga cikin irin ayyukan da shi marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua ya yi, wanda yake cewar shi Alhaji Umar Musa Yar'adua, wanda bayan kammala wa'adin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, shine ya zo ya ɗauka daga shekara ta 2007 har zuwa shekara ta 2009 kenan zamu ce koko da 10, lokacin da aka aina cewar ya rasu, wanda yake 'yan shekaru kusan biyun da ya samu mun ga irin tsarin da ya yi, musamman abin da ya shafi hauhawan Tattalin arzikin Najeriya, wanda yake kuma a tarihin shugabannin ƙasa tun da mulkin demokuraɗiyya ba mu taɓa ganin shugaban ƙasan za ce ga yanda farashin mai yake a ƙasa, shi kuma in ya tashi ba ƙara yayi ba, kawai shi kuma ragewa yayi. To kaga wannan wani abin tarihi ne wanda kuma shine kawo 7 point agenda, ma'ana jadololi na wasu abubuwa wanda yake ɗaya bayan ɗaya haka ya fara ɗaukan su, musamman abin da ya shafi harkan tsaro. A wannan lokaci, shekaru 2 nan da ya yi, lalle an samu canji na wanda yake cewar ko ƙarfe 2 na dare za ka kewaye Najeriya a wannan lokaci, baka da wani shamaki, baka da wani fargaba, baka da wani tashin hankali. Ko a bakin titi za ka iya faka motanka ka kwanta, illa iyaka in ka ji wani hayaniya kana duba kila sai dai ka ga sauro ko kuda. Sannan kuma na biyu shine cewar an kalli wani abu da ya tsara, musamman 'yan taratsin yankin Niger Delta na amnesty, ma'ana afuwa, wanda su 'yan taratsin nan da yawa matsayin mu na 'yan jarida mun sha bibiyan irin hirakin da ake da sunan uwan yan jarida ko na bibiyan wasu abubuwa wanda yake cewar koken da suke cewar ko kuma abin da ya tsinda masu cewa abu shine cewar an zo an lalata musu kasansu, sannan kuma an zo an kan kafa waɗannan rijiyoyin tace man, amma ya kai ga ba a ɗiban 'ya'yansu sai dai a riƙa zuwa da turawa da wasu kuma shafaffu da mai. Wanda sha wannan lokaci marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua ya kai ga ya kirkiri wannan kwamiti ko kuma ya kirkiri wannan abin da ake ce masa amnesty, wanda ya kai ga ya kafa kwamiti wanda aka je aka yi zama da su, ya roƙe su aje makamansu, kuma suka aje makamansu, sannan ya janyo su a jiki domin ganin cewar su ma an dama da su, wanda yake muna ganin tsawon shekara 2 nan da ya yi ba a ƙara jin wani tashin hankali a wannan guri ba har sai lokacin da aka ce a ba shi a raye. Sannan kuma abin da ya shafi harkan ilimi, musamman abin da ya shafi manyan makarantunmu, kasancewar shi tsohon malami ne, sannan kuma tsohon lecturer ne, wato babban malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello, wanda yake cewa ana magana na ilimi shi ba bako ba ne, sannan kuma shi ba sabo ba ne. To abubuwa ne wanda yake in zan ci gaba da lissafawa har lokacin wannan shiri namu zai kammala ba tare na gama kirkiro adadin waɗannan abubuwa ba. To musamman shi tsokaci ko kuma fatan alkhairi da shi sabon shugaban kasa a Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi ga shi wannan gwarzo da ya kira shi kenan, ma'ana marigayi Alhaji Musa Yar'adua.
Da daidai wannan gaba bari mun da fara ɗaukan kira kira, na ga sun fara shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah barakatuh. Barkan ka dai, da muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Usman daga Kano.
Na'am.
To a guje yau dai ba ni da haske, ban ga abubuwan da aka tattauna ba. To ina fatan alkhairi.
To
Allah ya albarkaci kasa, Allah kuma ya zauna da kasan mu lafiya.
Na'am.
Muku addu'a tashi lafiya.
To muna godiya. Ina ganin Fatima za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo. Masu kallon mu ku gafarce mu, bari mu je mu duba wani na'urar mu ga mene yasa ba ma jin ku daga nan, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku. Sanarwar.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Kamar da masu kallon, barkanmu da dawowa da cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri saboda tsaiko na wato sadarwa da aka samu, wanda na san ku ta ƙoƙari domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumar ku, musamman yadda shi bakon mu ya ƙoƙari ya kawo mana, ya mana shimfiɗi dangane da waɗannan labarai, kana mana fashin baki a kansu. Za mu ba ku haƙuri saboda babu lokaci. Fatima, kusan lokacin ya riga ya tafi, bai wuce minti 2 kawai muke da shi ba. Ina ganin kafin wani kiran ya shigo, bari mu ba bakon mu dama, yana kan wani magana ne na katse shi. To a kwamar, bari mu dawo gare ka. Ina ganin saura mana bai fi minti 2 ya rage mana ba. Idan ka kalli dukkanin waɗannan matsaloli na ƙasar nan, menene kake hankorowa, kake ganin hangowa Najeriya, musamman ita wannan sabuwar gwamnati din da ake ganin cewa za a kafa ta, wato ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma shawari a cikin minti 1?
Eh to, abin da zan ci a nan gurin kafin je ga tambayan ka shine cewar a shi magana nake akan marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, tsohon shugaban ƙasa. Alhaji Umaru Musa Yar'adua abu biyu ɗauka. Na farko shine cewar daga lokacin da aka rantsar da shi shiga ofis, kawai sai ya koma ya zamanto cikakken shugaban ƙasa mai cikakken iko. Abin da ke nufi cewar shugaban ƙasa mai cikakken iko shine cewar na farko ya aje maganan abota, na biyu ya aje maganan sanayya, na uku ya aje maganan suwa da suwa suka kawo ni, kawai sai tsaya ya ɗauko Najeriya gaba ɗaya sata a gaban shi. Wannan abu da ya yi ya taimaka an samu nasarori a mulkin sa. Wannan abu da ya yi ya taimaka kowane ɓangare idan ya kama lallai ya samu nasara kan shi. Ba zan ce wai 50/50 ba, 100%. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan ko hanyoyi ko kuma amfani da ya yi. Sannan kuma na biyu shine cewar lallai shi ma sabon shugaban ƙasa in ya zo, muna kira gare shi da ya kira cewar marigayi Alhaji Musa Yar'adua a matsayin wani gwarzo a lokacin mulkin sa, a lokacin da yake raye. To muna so shi ma ya amfani da wannan jarumta, kare kalli suwaye suka salon zuwan shi wannan kujera, a ya tsaya ya kalli Najeriya gaba ɗaya, kuma ba maganin addinanci, ba maganin kabilanci, ba maganin bangaranci, ba maganin ka fito daga guri kaza ko kai ba yarena ba ne ko kai ba kaza ba ne. A'a, Najeriya duk kowane ɓangare da ya kamata, lalle yana da kyau a nemi waɗanda yake suke da ƙwarewa a wannan ɓangaren. Ko ta wani ɓangare yana da kyau in ya tsaya ya bi waɗannan matakai da kuma waɗannan shawarwari, to muna ganin cewa insha Allah karim Najeriya za ta wayi gari illa iyaka duk kowane ɓangare zai zamanto an taɓa shi, kuma kowane ɓangare zai samu abin da yake ya kamata. Sannan kuma lallai 'yan siyasa su suke gyara abu, 'yan siyasa suke lalata abu. Dole sai ya toshe kunnin shi kuma ya kau da idan shi. Sannan kuma kowaye ya taka doka, to lallai na da kyau ya amfani da wannan dama tashi ba tare da tozarta wani ba, ya amfani da wannan dama da ya samu. Wannan shine a taƙaice.
Muna godiya kuma da sosai da wannan lokaci da ka ba mu, tare da fatan gaba ma in muka neme ka
Eh, ba damuwa, ƙofa buɗe take kowane lokaci.
To muna godiya Fatima gare
ki. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hasa, madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, nake mana fatan Mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ni cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma bakon namu, wato a Comrade Yusuf Likoro, wanda yake ɗan jarida ne, wato matashin ɗan jarida kuma mai zaman kansa, tare da fatan zamu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.